بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Faɗin Allah ta'ala: allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 38. Tambaya ɗaya kadai za mu ansa. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ‘ya'ya da su har kusan ‘ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita. Kaga an hada da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗorawa waɗancan ‘ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan ‘ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake so. Har ma yana yunƙurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran ‘ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasautawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya ba shi ‘ya'ya, wajibi ne ya adalci a tsakanin ‘ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce: la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san cikin ‘ya'yanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani, wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci, daidai wa daida, tsakanin mace da namiji, tsakanin 'ya'yan wance da 'ya'yan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa 'ya'yansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado baya da iko akai. Na farko dai mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta ɗin. Na huɗu kuma, a gane ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mane min mawani ul irs ba. Waɗannan ababe dole sai an same su gado ya tabbata. Ta haƙuƙu wafatul mawrus, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma tahaqququ hayatil warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon yayi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi, mutum da yake da ya'ya biyar, sai aka yi hadarin mota. Lokacin da aka yi hadarin mota faf ɗaya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. Akan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan, za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tun da sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar ne, to sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo, to shi wannan nan da aka ware masa nashi, da wane da aka ware su kuma su waye masu cin gadon su, sai a ware, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado.
Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigege ne yake nan. Wannan kanshi munan ladabi ne ga Allah, kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, kafin ka ce a bashi Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu tunda ya saukar da ayu yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzal unsayin, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah yake cewa inna Allah a'ta kulli zi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kason shi da za a bashi. Saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. Dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da yayi ɗin nan zalunci ne ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. Shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikin su ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikin su shi ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da yi irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi su je su yi masa wazi, idan ya ƙi ji su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alƙali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, dan wannan rashin kyautawa ne. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi kan aya ta 38. Mai.